الذي حكاه هذا محمول على إجماع الصدر الأول من الصحابة والتابعين، أو أنه أراد به إجماعهم على أن صب النبي صلى الله عليه وسلم يجب قتله إذا كان مسلما. وكذلك حكى عن غير واحد الإجماع على قتله وتكفيره. وقال الإمام إسحاق بن راوية أحد الأئمة الأعلام: أجمع المسلمون على أن من صب الله أو صب رسوله صلى الله عليه وسلم أو دفع شيئا مما أنزل الله عز وجل أو قتل نبيا من الأنبياء عز وجل أنه كافر بذلك إجماعا، وإن كان مقرا بكل ما أنزل الله. قال الخطابي: لا أعلم أحدا من المسلمين اختلف في وجوب قتله. وقال محمد بن سحنون: أجمع العلماء على أن شاتم النبي صلى الله عليه وسلم أو المتنقص في شأنه أنه كافر، والوعيد جار عليه بعذاب الله تعالى له، وحكمه عند الأمة القتل، ومن شك في كفره وعذابه كفر، ومن شك في من شك في كفره وعذابه أنه كافر أيضا. وتحرير القول كما قال العلماء أن الصاب إن كان مسلما فإنه يكفر ويقتل بغير خلاف، وهو مذهب الأئمة الأربعة وغيرهم. وقد تقدم ممن حكى الإجماع على ذلك إسحاق بن راوية وغيره، وإن كان ذميا فإنه يقتل أيضا في مذهب مالك وأهل المدينة. قلت: وقد دل على هذا الحكم الكتاب والسنة. فأما الكتاب فقول الله تبارك وتعالى، قال الله تعالى: يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم، قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون، إن الله مخرج ما تحذرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo da dukkan godiya da dukkan kirari da jinjina sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna ƙara neman taimakon Allah da agajinsa da tallafinsa da gudunmawarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, ya ɗora shi kan daidai, shine cikakken shiryayye. Ya Allah, muna roƙonka shiryar duniya da lahira. Wanda kuma ya ɓata, ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa da matan shi da ƴaƴan shi da sahabban shi, kai har ma da waɗanda suka biyo bayan waɗannan da kyautatawa da addini mai kyau da tauhidi da aƙida da sunna har izuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu albarka, wannan ita ne hutubar mu ta tara daga cikin jeren giyar hutubobi da muka yi muku alkawari cewa za mu zo da su dangane da hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar dangane da zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aibanta shi da yayi a wurare mabambanta, a kuma mukamai mabambanta, a munasabobi mabambanta. Wannan dalilin yasa muka ce ya dace kuma ya cancanta, ya kamata mu ja hankalin junanmu dangane da matsayin wannan babban bawa na Allah wanda Allah bai taɓa yin kamarsa a wannan duniyar ba. Mun yi hutubobi tun daga na ɗaya har zuwa ta takwas, wanda duk wanda ya ji wannan ta yau bai haɗa da waɗancan guda takwas ba, to lallai akwai yiwuwar ba zai iya adalci cikin duk maganganun da muka faɗa ba. Yana da kyau ka ji ta yau kuma ka yi ƙoƙari ka saurari waɗancan guda takwas. In kuma duk kana nan aka yi, to shi ma ba laifi ka sake yin bita domin Ka ƙara tabbatar da abubuwan da muka faɗa da darajojin Annabi da mutuncin addinin Musulunci da mutuncin sahabbai da mutuncin Alƙur'ani da darajar sunna da martabar addini da dai shauransu. Yau ita ce huɗuba ta ƙarshe insha Allahu ta'ala, ta kuma za ta yi magana akan hukuncin wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya aibanta manzan Allah, ko ya nakasta manzan Allah, ma'ana ya tauye wani abu daga cikin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya siffantu da shi, ko kuma Allah ya faɗa akan shi, me ya hukuncin shi? To za mu ji abubuwan da malamai suka haɗu a kai da kuma inda aka samu saɓani ko kuma inda aka samu tattaunawar ilimi tsakanin malamai. Malamai dai suka ce kaf gaba ɗayan al'ummar musulmi sun haɗu akan cewa duk wanda ya zagi Annabi Muhammad ko kuma ya ci mutuncinsa ko ya aibanta shi, wannan kafiri ne kai tsaye ba tare da wani kwantar da kai ba. Kuma an rawaito ijma'i da yawa a gurin malamai ma'abota ilimi dangane da wannan magana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin Asarimul Maslulu ala Shatimir Rasuli ya ainihin wato yi magana mai zafi dangane da wanda ya zagi Annabi Muhammad. Yace wannan ita ce mazhaba akan duk wani musulmi gaba ɗaya, malamai wannan mazhabar su ce. Haka Ibnul Munzir ya faɗa cewa malamai sun haɗu akan cewa duk gaba ɗaya malamai sun haɗu akan cewa lalle wanda ya taɓa ko ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, hukuncin sahi ne kawai a kashe shi. Wanda ya ƙarfafi wannan magana kuma ya tafi da akanta akwai Maliku da kuma Laisu ɗan Sa'adu da Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ɗan Rahawaihi. Ana cewa ɗan Rahawaihi, amma malamai suka ce ana so a narkar da sunan ya koma ɗan Rawiya, domin waihi ɗin malamai suka ce yare ne na Farisanci wanda ma'anarsa kuma yana fassaruwa zuwa ga kururuwar shedan. Da haka suka ce maimakon a ce ɗan Rahawaihi sai a ce ɗan Rawiya, sai a narkar da wannan ya'un ɗin da wannan ha'un ɗin, sai ya zamanto ya zama Rawiya maimakon Rahawaihi, ma'ana ya'un ɗin da ha'un ɗin su fita, sai a narke ta da ainihin wato a wannan shidda da za a sa. Don haka Ishaqa ɗan Rawiya ya tabbatar da cewa lallai wanda duk ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma kafiri ne, kuma wajibi ne hukuma ta kama shi ta kashe shi. Kuma wannan shine mazhabar Shafi'i, Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdaus. An rawaito wato a Imam Shafi'i ya rawaito daga Abubakar Al-Farisi, daga cikin sahabbai ko kuma ɗaliban Imam Shafi'i, cewa malamai sun haɗu akan cewa lalle duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kashe shi. Haka nan kuma ɗaya daga cikin ainihin wato malamai, ɗalibi ne shi ma na Imam Shafi'i, ya rawaito wannan magana. To sannan suka ce haka duk wanda ya zagi waninsa kuma, to shi bai kai a kashe shi ba, amma za a masa bulali, za a tsutsuge shi bulali. A bulalin ne nan ma aka samu saɓani. Idan mutum ya zagi wani mutum mai daraja kamar sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin manya-manyan tabi'ai wanda an shaide shi da cewa mutumin arziki ne, to malamai sun yi saɓani akan shin za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba. Wasu suka ce idan ya zage shi ne da niyyar ya fitar da shi cewa babu shi a tarihin musulunci kuma ƙarya ne, ba a taɓa yin wani mutum mai suna wane sahabi ba, ya ce to su ma suka ce wannan hukuncin sa kisa ne, domin yana so ya ƙaryata wani abu ne na Annabi Muhammadu da ya tabbatar. Saboda manzo Allah ya ambata waɗannan sahabbai a wasu gurare da yawa, sannan a dunkule kuma ya faɗe su jumlatan, ya kuma faɗe su tafsilan. To in mutum ya zo ya soki wani sahabi ko ya zage shi da niyyar ya kore shi a cikin addinin musulunci, malamai suka ce shi ma kashe shi za a yi. Amma idan ya yarda akwai sahabin, ya yarda lalle an yi wani mutum mai suna Abu Huraira ko Abubakar ko Umar, kuma yana da mahalli a addinin musulunci, amma saboda wata ƙiyayyarsa da shi ya zage shi, ko wata fahimta da yake da ita mummuna, kuma an mar tambihi bai fahimta ba, ko ya ƙi ya fahimta, ko ya fahimta ya ƙi yadda, sai ya zage shi, amma ya yarda akwai shi, bai ƙaryata samuwarsa ba, suka ce wannan za a mar bulali. To a bulalin ne aka samu saɓani, wasu suka ce za a yi masa bulala 100 ne, wato haddin wanda ya zina kenan yana da mata ko abin nan bahi da mata. Wasu suka ce za a masa 80, wasu suka ce za a yi masa bulala 40, haddin mai kazafi da dai sauransu. To wannan duk yana daga cikin saɓanin malamai. Ala ayyi halin dai za a tsutsuge shi bulali, wannan ya danganta daga sarki ko gwamna ko kuma mai hukunci a garin.
Wannan irin hukunci ya yanke akan cewa a yi wa wannan mutum ko kuma a yi masa wannan hukunci. Da haka malamai suka ce dai da ya wato ƙoƙarin sukar wata daraja ko wata ƙima ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko zagin sa, to a kashe shi. Idan musulmi ne, kashe shi kai tsaye za a yi. To haka nan kuma al'imamu wato Abubakar al-Qadi Iyad, Allah maɗaukacin sarki ya haɗa mu da shi a aljanna, yake cewa malamai sun haɗu akan wanda ya tauye wani daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali, mutum yayi kamar irin ƙasashe na kafirai arna da suke yin katun ɗin Annabi Muhammadu. Kaga wannan ba kalma ce ta zagi kai tsaye ba, amma nakasta manzan Allah ne da tauye shi da wulaƙanta shi. To wannan duk wanda aka samu ko a Facebook ko a Twitter ko a TikTok ko ya voice ya faɗi wata magana da take nuna naƙasu ga manzan Allah da tawaya ga manzan Allah, ko ya zana wani katun, ya wani rubutu da yake nuna haka, wajibi ne hukuma ta kama shi ta yanka shi. Wannan ka'ida ce ta malaman musulunci da suka tafi akan haka, cewa duk wanda ya nakasta wani abu na manzan Allah dole ne a kashe shi. To haka Imam Ishaq dan Rawiya akan abin da ya tafi kenan. Haka nan malamai suka haɗu akan haka cewa lalle lalle wannan shine hukuncin wannan mutumin. In kuma wato kafiri ne wanda yake zimmi, wato wanda yake kafiri ne ba na amana, to shi ma wannan malamai suka ce za a kashe shi. Haka nan in ya tauye masa wani daraja ko kima ko martaba, shi ma wannan za a kashe shi, kuma za a masa uquba wanda za ta kai ga ainihin wato kashe shi. To haka kuma wannan hukuncin da yanzu muke faɗa, malamai suka ce duk wanda ya shakka akan cewa wanda ya zagi Annabi ko kuma ya tauye wani haƙƙi na manzan Allah, ko kuma ya nakasta wata daraja ta manzan Allah, ko ya zana surarsa, ya yi katun ɗinsa, ya faɗi maganganu, ko kuma ya hau kan wani profile ko wani abu, ya yi wasu abubuwan da zai zamanto tawaya ne, ko ya sa a status ɗinsa, ko ya shiga wani group da suke ya faɗi wata magana, kamar yadda aka samu wata la'ananniya, Allah ya ƙara tsine mata albarka, Debora, ta shiga wani group ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sojojin Annabi Muhammadu suka yanka ta. To kamar haka in aka samu irin wannan, lallai wajibi ne a kashe kowane ne wannan mutum inda aka samu wannan. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye mu, Allah kuma ya kiyaye mu daga shiga darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai suka ce idan an tankaɗe wannan maganganu aka rereye su, cewa dai to musulmi idan ya zagi manzan Allah kai tsaye kashe shi za a yi, babu saɓani akan haka. To haka nan kuma Imam abin da mazhabobin malaman nan guda huɗu da muka ambata, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifa da kuma Imam Maliku, haka duk suka tafi akai da wasu daga cikin manya-manyan malamai. Kuma mun hakaito daga cikin waɗanda suka faɗi wannan magana, mun faɗi Ishaqu ɗan Rawiya, suka ce idan kuma zimmi ne to za a kashe shi, amma mazhabar Imamu Maliku ita ta bada wannan fatawa da kuma fatawar malaman Madina. Sauran waɗanda suke ba mazhabar ba suka ce to ai dama shi wanda yake kafiri ai bai san darajar manzon Allah ba, bai san kimarsa ba, da haka ai masa wani hukunci daban ba kisa ba. Amma magana mafi inganci shine shi ma kashe shi za a yi. Kai Alqadi Iyad jama'a ya ce ko mahaukaci ne ya zagi manzon Allah sai an masa tajriba kafin a yanke hukuncin kashe shi ko bashi. Kaga dai mahaukaci dai ai alƙaluma sun sauka akan shi ko? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa rufi alqalamu an thalathin ko an thalathatin, an dage alƙalmar rubutun alheri, ma'ana rubutun zunubi ko laifi akan mutum uku. Daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almajnunu hatta yafiqa, mahaukaci har sai ya warke, duk abin da ya ba za a kama shi ba. Amma wallahi Alqadi Iyad ya ce ko mahaukaci ne ya zagi manzon Allah, ya ce to sai an jarraba shi, sai an gwada shi, sai a zo da garwahi da dabino, sai a ce ɗauki ɗaya. An gane maganar da kyau ku? Idan ya kai hannu ya ɗauki garwashi ya ƙone, ya jefar, ya daka tsalle, ya ce a lalle wannan mahaukaci ne da gaske. Ba ka iya bambanta tsakanin garwahi da dabino. Ina fata an fahimta. Amma in aka zo masa da garwashi da dabino, ya sa hannu ya sungumi dabino, to sai a yamma da shi.
Haka Alƙazi Iyad ya faɗa. Sai a yamma da shi kawai. Ai kun gane yamma ai ko? To madalla. Haka ya ce, sai ko kuma a hura wuta a ce je ka shiga ciki. Har ya rugo da gudu sai ya zo sai ya ji tururin wuta, ce kai, wuta ce fa. Aka ce oke, ka iya gane zafin wuta amma baka san darajar manzon Allah ba. Suka ce shi ma kashe shi za a yi. To jama'a, idan mahaukaci, malamai suna tattaunawa akan akwai yiwuwar a kashe shi idan ya taɓa mutuncin manzon Allah. To ina ga wanda yana da hankalin cin tuwo, yana da hankalin shiga ɗaki ya kwanta ya lulluɓi idan ana sanyi, yana da hankalin ba zai sha guba ta kashe shi ba, yana da hankalin in yana jin yunwa ya ci abinci, ya zagi manzan Allah saboda wai kawai shi kafiri ne a bar shi. Da haka wasu malamai suka ce ba za a bar shi ba, amma a wasu malamai sun ce za a iya ainihin wato bari shi. Wallahu ta'ala a'lam. Malamai suka ce ayar da ta tabbatar da wannan hukunci shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Tauba da Allah yake cewa yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafikai suna taka tsantsan, suna cikin firgici, suna cikin razani da tashin hankalin kada wata sura ta sauka fa ta bayyana irin munafurcin da ke cikin zukatansu, saboda izgilanci da cin mutuncin da suke wa addinin Allah, da suke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Allah ya ce qul istahzi'u, ka ce musu su je su ta wannan izgilanci ga Allah da manzansa, inna Allaha mukhrijum ma tahdharu. Allah madaukakin sarki zai fito da abin da kuke taka tsantsan faruwar shi, ko kuke tsoron faruwar shi, ko kuke jin ɗarɗar a cikin zuciyarku ba kwa so ya zo ya faru wannan abu. Saboda haka Allah zai fitar da shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai ya ce la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Yace yanzu Allah kenan da manzansa da Alqur'ani da muminai da addinin Musulunci kuke wa izgilanci, kuke zagi, kuke aibantawa. Allah ce kar ku kawo wani uzuri, kar ku faɗa wa Allah wani dalili ko wani uzuri da zai sa a yafe muku. Kad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan da kuna musulunci. Saboda haka wannan hukuncin su kai tsaye kisa ne based on wannan ayar. Dalili na biyu shine hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dangane da wani makaho da muka ba ku labari kan cewa wannan makaho yana da wata baiwa, kullun da daddare sai ta tashi ta dinga zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullun da daddare. Kullun yana kiranta, yana mata nasiha, yana nuna mata baya jin daɗin kalmomin da take yi, ta yi taka tsantsan, ta bar wannan abun. Amma wannan munafuka ta ƙi ta daina. Wata rana da abin ya murɗe shi, ta tahi tana ta zunduma ashar, tana ta zage-zage. Sai wannan makaho ya tahi ya lalibi migwal, kamar ka ce wani ainihin wato ɗan buda ko wani ƙarfe mai tsini, ya je ya caka a kan cikin wannan yarinya ko wannan baiwa. A cikin wata ruwaya ma an ce da tsohon ciki. Dalilin wannan suka ya sa ta haife ɗan ta jiƙe da jini sharkaf kuma ta mutu. To da asuba bayan an idar da sallah sai labari ya fara bazuwa cewa fa an kashe wata mata a gidan wani. Abin da ya sa mutane ba su yi gaggawar ɗora masa laifin kisan ba saboda makaho ne. Da haka suna ganin kamar ba shi ba ne, wani ne ya shigo ya wannan ta'addanci ko wani a makamancin haka. To har labari ya kai gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa fa ga abin da ya faru a gidan wani. Manzo Allah ya tara sahabban shi yace ina haɗa ku da Allah ku gaya mun waye ne ya kashe wannan baiwar Allah. Kamar yanzu nan kuna tare hakan nan yadda muke tare a nan, sai makahon nan ya taso daga dungun masallaci, ya takhatta riqaban nas, yana tsallaka wuyayen mutane, hatta jalasa baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har san da yazo ya zauna gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yace ya Rasulullahi, ni na kashe ta. Yace kai ka kashe ta? Yace ni na kashe ta. Manzo Allah yace me ya faru? Yace ya Rasulullahi, wannan yarinya baiwa ta ce. Yace kai tana daga cikin ma mafi soyuwar mata a gurina, ina son ta sosai, ina jin ta a jikina. To amma matsalar da muka samu da ita shine kullun sai ta zage ka, kullun sai ta faɗa ma bakar magana, kullun sai ta aibanta ka. Nayi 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 da ita ta ki ta daina, nayi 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 da ita ta ki ta daina. To shine yau ne kuma naji ba zan iya na haƙura in zauna da mutumin da ke zagin ka ba. Don haka na tashi na sa ɗan buda na soke ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai miƙe tsaye.
Yace ishhadu, ku shaida ya ku sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa inna damaha qad hadara ko zahaba hadaran, jininta ya tafi a banza, ba abin da zai biyo baya wallahi. Yace tashi ka tafi abinka, Allah ya maka albarka. Wannan shine kawai. Babu wani mutum kowane ne shi, ko mai darajar shi ko kimar shi ko martabar shi, wallahi tallahi ko babanka ne zagi manzon Allah, hukuncin sa kisa ne. Domin Annabi Muhammadu ya fi iyayenmu san mu, ya fi uwayenmu san mu. Manzon Allah ya fi son ka sama da ubanka, ya fi son ka sama da uwarka. Haka Alfazazi ya faɗa a cikin Ishiriniya, ya ce fabil abi ahana wa bil ummi arhamu. Annabi ya fi uwarka ƙaunarka, ya fi babanka sonka, ya fi tausayinka. Ka duba tausayi irin na mahaifiya jama'a, ka duba so da ƙauna irin na uwa, to Annabi ya fi mahaifiyarka ƙaunarka da sonka da son alheri gare ka. Haka Allah ya nassanta wannan, ya kuma bayyana mana a cikin Alƙur'ani: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan shine Annabi Muhammad. Hadha rasulullah, wannan shine manzon Allah. Dan haka yafi kowa ƙaunarka kuma yafi kowa daraja, including mahaifiyarka da babanka. Saboda haka in kai dan arziki ne, ko uwarka ce ta zagi manzon Allah, babu kai babu ita. Wannan shine ka'idar musulunci jama'a. Akwai sahabbai wanda ba lokaci da mun kawo kissohinsu. Akwai wanda uwar shi ta sa shi a gaba ta ce wallahi sai ya bar addinin Annabi Muhammadu, ya zazzage shi sannan su hirya. Yace shi kuma ya rantse da Allah sai dai ta mutu da bakin ciki, amma wallahi ba zai zagi manzon Allah ba ko ba zai fita a addinin sa ba. Zai zagi Annabi ba, ba zai fita a addinin ba. Sanda ta kwana da kwanaki ba ta cin abinci, a rana ta ƙarshe, kusan rana na huɗu ko na biyar, tana furburwa za ta mutu, ta ƙi ta abinci, wai sai ya fita daga addinin Allah kuma sai ya ci mutuncin manzon Allah. Sai ya zo ya same ta, ya ce mama, ta ce na. Ya ce na rantse da Allah, idan da a ce rai guda 100 Allah ya saka miki a cikin kirjinki, sahabin Annabi Muhammadu ne, a ce rayuka guda 100 Allah ya saka miki a cikin kirjinki, ya ce a nuna min su ɗaya bayan ɗaya, Allah yana zare su suna fita. Ya ce wallahi guda 99 za su fita, na ƙarshen ma ina kallonsa zai fita. In dai sai na zagi manzan Allah na fita addinin sa, na rantse da Allah dai ki ban duniya, amma ba zan yi ba. Ta ce yaro haka ne? Ya ce ƙwarai da gaske. Ta ce ina kwanan tuwon nan? Aka ce ga hitan. Ta ce a ɗumama a miƙo min shi. Ta ce abin naku ya fi ƙarfi na nima. Kwarai da gaske. Ta ce haka ne? Ya ce ƙwarai da gaske. Ta ce a nemo mata abinci, ta haƙura. Sayyidina Abubakar jama'a, Allah ya ƙara wa Abubakar yarda. Abubakar babu sahabi mai daraja bayan Annabi Muhammadu kaf al'ummar manzan Allah da ya rayu da su, ba mai daraja irin shi. Amma akwai mahaifinsa, kafin mahaifin ya musulunta ya gaya wa manzan Allah wata magana. Abubakar ya zo ya zauna kusa da shi, sanda ya sace shi ya ɗan hankalinsa ya ɗan ma'ana ya ɗan gusar da tunaninsa. Wallahi Abubakar ya ɗaga hannu ya kwashe shi da mari. Mari da ka sani, mahaifinsa ne. Ya zabge shi da mari. Ya ce Abubakar ni kamara? Ya ce kuma zan ƙara duk ranar da ka sake zagin manzan Allah. Wannan dattijo da ya sauke hannunsa sai ya ce ina wane da wane? Ya ce sai ku kai na gurin manzan Allah, zan musulunta. Ya ce Abubakar bai taɓa min kallon banza ba, bai taɓa hararata ba, bai taɓa gaya min bakar magana ba, bai taɓa yi, ban taɓa saka Abubakar yayi ya yi ba, amma akan Annabi ya maran ni na san wallahi in ba addini ba, ba wanda ya isa ya sa Abubakar ya haka. Ko kai ne in karɓa addinin musulunci. Da haka aka ɗauke shi aka kai shi gurin manzon Allah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Irin waɗannan kissoshi suna nan da yawa cikin sahabban manzon Allah, waɗanda suka fifita komai, suka fifita rayuwar Annabi da darajarsa da ƙimarsa da addininsa da ƙur'aninsa da mutuncinsa akan duk abin da suka mallaka a duniya, including iyayen da suka haife su. Amma ni da kai yanzu, saboda tsabar mun ɗauki wannan bawan Allah ba a bakin komai ba, za a yi masa duk abin da aka ga dama, mu ja bakinmu mai shiru, harkar gabanmu ne kawai a gabanmu. Ta wannan hallaka ce. Saboda haka muna jan hankalin jama'a da cewa an dai yanke wa Abdul Jabbar hukunci. Ƙarshen wannan hudubobi kenan yau, zan rufe da wannan magana. Muna addu'a wannan hukunci Allah ya nuna mana lokacin zartar da shi. Wannan shine fatan da muke yi. Kada Allah ya kawo wata munafukar gwamnati a Kano wanda za ta zo ta hana ruwa gudu wajen zartar da wannan hukunci. Kai, shi kansa gwamnan yanzu fatan da muke, Allah ya sa kafin ya sauka ya zartar da wannan hukunci. Wannan shine zai ja hankalin mawaƙan banza da suke waƙe-waƙe suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah, da waɗanda suke ɗauke da wasu aƙidu na banza wanda suke amfani da su wajen cin mutuncin manzon Allah. Saboda haka lallai ilalla muna goyon bayan wannan hukunci, kuma muna addu'a ga duk wanda suka taimaka aka kai ga wannan matsaya, Allah ya haɗa mu da su a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Jannatul Firdaus. Waɗanda duk suka ji daɗin wannan hukunci, su ma Allah ya haɗa da su. Wanda ba su ji daɗi ba fa, Allah ya shirye su. To Allah ya shirye su. Eh, Allah ya shirye su, domin wannan ba ƙaramin sharri ba ne a ce a zagi Annabi, a yanke wanda yayi wannan abun hukunci, kai kuma kana jin haushi. Ka binciki imaninka, wallahi ka binciki imaninka. Ka fattish imanak, ka bincika imaninka yayin da aka ce an taɓa mutuncin wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah, kai kuma kana jin haushin haka. Wallahi ka binciki kai waye, akwai matsala a zuciyarka wallahi. Saboda haka muna addu'a Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa a zartar wannan hukunci. Allah maɗaukakin sarki ya matsa bakunan masu cin mutuncin manzon Allah. Ya Allah, Allah maɗaukakin sarki, kar ka ci gaba da ba da dama ana zagin manzon Allah, ana zagin Qur'ani, ana zagin Allah. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ɗauki rayuwar mu akan imani. Ya Allah, kalmar da duk za ta fita a bakin mu, ko bisa kuskure ne, wanda za ta bayi zuwa ga taɓa mutuncin Annabi, ya Allah, lokacin da muka zo furta ta, ka sarƙafe harshen mu. Ya Allah, ka nannaɗe bakin mu, kar ka ba mu damar faɗin ta ko bisa kuskure ne, ya Allah. In kuma mun yi ta bisa kuskure ba mu sani ba, Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana baki ɗaya. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ƴan uwa, an ɗaga zaɓe. To muna addu'a Allah ya sa wannan ɗaga zaɓen ya zama alheri ga al'ummar wannan ƙasa gaba ɗaya, musamman al'ummar musulmi. Muna addu'a Allah ya sa wannan ɗagawa ta zama mana alheri gaba ɗaya. Saboda haka a kwantar da hankali, a yi haƙuri, a jira ranar Asabar, rana ita gobe za a yi wannan zaɓe insha Allahu ta'ala. Ba ma fatan a ƙara ɗaga shi, amma muna fata Allah ya sa ɗagawar ta zama mana alheri gaba ɗaya. Babu abin da zan ce sai sati mai zuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Yan uwa, kafin mu rufe da addu'a, akwai, kun san muna gudanar da tafsiri a wannan masallaci da wasu aikace-aikace na Ramadan wanda suka shafi tafsirin mata, tafsirin maza, tahajjud da kuma ainihin wato abin da ya shafi a tarawihi da abubuwa dai da yawa waɗanda programs ne muke gabatarwa masu yawa a wannan masallaci. To duk lokacin da Ramadan ya zo muna ɗan yin wasu renovating haka, su mu ɗan gyaggyara su, banɗakan mu sa a kwashe su, a gyaggyara su, a share su, da sauran aikace-aikace da suka shafi harkokinmu na social media da dai sauran wasu abubuwa. Don haka za mu nemi gagarumin taimako a halin yanzu domin yin wannan aiki, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa. Sannan kuma idan mun idar da sallah, kwamanda na Hizba zai karanta account number mutum da yanzu cash policy ya jawo mana matsala. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi mana. Za a karanta account number mu domin wanda suka ji suka ɗauka su saka gudunmawarsu domin gabatar da waɗannan ayyuka. Muna addu'a Allah ya sa mai wannan azumi lafiya mu kuma gama lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama makomar mu. Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Duk masu bukatu na alheri da suka rubuto da wanda ba su rubuto ba, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yaye wa kowa matsalarsa da damuwarsa. Allah ka sa ai wannan zaɓuɓɓuka lafiya a kuma gama su lafiya. Allah kuma ka zaɓa mana gwamnoni na kirki, ba munafukan gwamnoni wanda za su je su haɗa kai da federal ta dinga cutar da al'umma ba. Allah ka zaɓar mana da gwamnoni na kirki, gwamnoni musulmi masu son addini, masu son musulunci. Sannan muna kira har ilau ga mutanen jihar Taraba. Ba zan sauka a nan ba sai na yi magana akan jihar Taraba. Jihar Taraba, ku ji tsoron Allah. Ku ne mafiya yawa musulmi a wannan guri, amma kuna da matsala wajen ku haɗa kanku ku yi wanda yake musulmi ɗan uwanku wanda yake son jihar ku, yake son taimakon ku. Na ga malamai bila adadi, Dr. Jalo Jalingo har kuka yayi jama'a, saboda shi ya san takaicin da suke gani a cikin wannan jiha. Kuka ya zubar da hawayensa akan mimbari ba sau ɗaya ba sau biyu ba, a don ko ba saboda bala'in da suke gani na kafirai da arna a wannan jiha. Saboda haka mutanen jihar Taraba, wallahi ku ji tsoron Allah. Zan yi magana akan ku musamman sati mai zuwa, amma yanzu ina isar muku da wannan saƙon ne, la'alli la alqakum ba'ada hadhihi al-khutbah.
Ta iya yiwuwa ba zan gamu da ku bayan wannan hutubar da na gabatar. Da haka gara na isar da wannan saƙon zuwa gare ku. Ku ji tsoron Allah, ku ajiye duk wani bambanci, ku ajiye duk wata munafukar jam'iyya, ku ajiye duk wani mugu da azzalumi, ku ajiye duk wani arne mutumin banza da ya zo suka haɗa kai domin su ƙara samun nasara akan ku, su ci gaba da danne ku. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku zo ku haɗa kai ku zaɓi ɗan uwanku musulmi. Wannan ƙarar muke faɗarta, babu dungu a cikinta. Ku sani cewa wallahi in kuka bari musulunci ya ji kunya, kuka bari addini ya ji kunya, kuka bari aka yi wa musulunci dariya, na rantse da Allah sai Allah ya tambayi kowanne daga cikin ku. Yanayin da kuke ciki yanayi ne mai muni. Ka fifita lahirarka da addininka akan abin da ya shafi mas'alar duniyarka. Mas'alar duniya wallahi ko kai siyasa ko baka yi siyasa ba, Allah zai iya baka ita. Amma mas'alar lahira wallahi sai kayi addini sannan Allah zai baka. Sai kayi addini Allah zai baka. Kuma ko me ya taso, ka dinga kula da waɗanda suke mutanenka ne, addininka suke goyon baya. Wannan shine jan hankalin da muke yi wa wato mutanen Taraba. Sannan duk wata jiha a Najeriya, ba mu ware kowace ce ba, wanda arnan jihar suke nuna kyama ga wannan ɗan takarar, to muna jan hankalin musulmin wannan gari, wallahi ku ji tsoron Allah. Wanda kafirai suka haɗa kai suke nema sai sun ga bayan shi saboda kafirci, kowace jiha ce a Najeriya, muna jan hankalin mutanen wannan jiha su ji tsoron Allah, su tabbatar da abin da zai fusata kafirai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa su ɗinnan ruhama'u bainahum, suna tausayin junansu, amma kuma suna fusata arna da kafirai. To ka zamanto cikin waɗanda suke fusata arna da kafirai. Wallahi in ka zamanto cikin waɗanda suke farantawa arna, to zaka je ka yi jawabi a ranar lahira. Wannan shine gaskiyar magana. Ko baka isa ka hana ni in faɗa ba, wallahi baka isa ka hada ni in faɗa ba. Addini muke yi, kuma addinin muke karkata gare shi a duk abin da ya taso mana a rayuwarmu. Kuma fatan mu ko akan mimbarin nan muka sauka, Allah ya ɗauke mu akan addini. Wallahi ba mu yi asara ba duniyar mu da lahirar mu wallahi. Amma idan muka yi faɗa akan wani ko akan wata ko akan wani ɓangarenci ko akan wani ƙabilanci, to mu mun sani cewa idan mun mutu akan wannan ko wata matsala ta same mu akan wannan, wallahi in mun je lahira babu jawabin da za mu yi wa Allah. Saboda haka mutanen Taraba, ku ji tsoron Allah. Akwai mutanen Nasarawa, su ma zan zo kansu insha Allah ta'ala. Kuma akwai ƙalubale mai girma a gaban ku. Ai wallahi babu yadda za ka yi, addini ya riga ya shiga cikin al'amarin ƙasar nan. Kuma idan kai ba addinin ma za ka yi ba, to ka sani dai su addinin su suke yi. Kuma duk wata kafa da za su yi su ɗaga addinin su, su nuna cewa suna goyon bayan nasu, to za su yi wannan iyakacin ƙarfinsu. Sun barka kai da hayaniyar ba a baka kaza ba, ba a yi ma kaza ba, ba a baka kaza ba. Sun barka da wannan. Kuma ko ka samu ko kar ka samu dai, dole ranar da Allah ya kaddara wani zai ci zaɓe, dole zai ci, kuma za a rantsar da shi. Amma idan kai abin da ka san ko a lahira kana da jawabi, wallahi kowane ne yayi nasara, baka da matsala, baka da matsala. Ka tsira a gurin Allah. Allah ka tseratar da mu da imanin mu. Ya Allah, kar ka sa imanin mu ya rawa akan duk wata matsala da ta taso mana a rayuwar mu, ya Allah. Ya Allah, kar ka fifita mana duniya a cikin zukatanmu, ya Allah. Allah ka fifita mana addinin mu. Da zagi da yarfe da ƙananan maganganu da duk abin da zaka faɗa, ka je ka faɗa. Wallahi tallahi ba ma tsoron kowa in ba Allah ba. Duk abin da zaka faɗa, ka ma jima baka faɗa ba, ai ka je ka faɗa wallahi. Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.